To yau ni Idris ɗan Abdul Aziz. Ba kowa ba, ba ɗan kowa ba, sai dai malami, babana malami ne, ɗan kasuwa ne. Ka je ka tambayi Gwaran Bauchi, kowa ya sani. Ubana malami ne, ɗan kasuwa ne, ya bar mun gado. Akwai gonaki da na ci gado da gida ma yanzu haka. Duk sarkin Gwaram, ka je ka tambayi sarkin Gwaram. Ai bai mutu ba gashi. Ka ce waye Idris Abdul Aziz, waye ubansa. Amma cikin sharrin da suka yi mini, suka ce ba da ma uba. Haka suka faɗa. To Allah ya tsine mai ƙarya. Allah ya lani mai ƙarya. Za mu tsaya gaban Allah. Shaidar zina dai a musulunci huɗu ne. Sai ka kawo su. Ka ce na ji ne, baka isa ba. Ka ce an gaya mun ne, baka isa ba. Don ba haka Allah ya hukuncin zina ba. Sai ka zo da shaidu huɗu. Ka gani turmi da taɓarya. Sai ka kawo su. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya jefe ni da wannan, ba zan taɓa yafe masa ba har abada. Sai mun je gaban Allah. Ya kamata ku san wannan. Ba yafiya. Ba yafiya. Akwai laifuffukan da za ka yi mun zan iya yafe maka, amma wannan red line ne, wallahi tallahi ba yafiya. Sai mun tsaya da duk wanda ya wannan magana gaban Allah. Yana da ƙanina Yayaji da muke uba ɗaya da shi yanzu. Kwanan nan ma sayar mun ɓangaren gidansa da muka gada wajen babana. Na biya shi, Zubairu yana na shi ya kai kuɗin. Akwai ƙanwata Goggoji, ubanmu ɗaya da ita, ta sayar mun ɓangaren gidanta. Akwai ƙanwan babata, ƙanwan ma'aifina, Goggo Hauwa, ta sayar mun da ɓangaren gidanta. Akwai Addabiba, yar babana ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun sayar mun da ɓangaren wurinsu. Duk suna raye suna jina. Amma ka zo ka ce bani da uba saboda siyasa, da mu tsaya gaban Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba yafiya. Sai ka kawo shaida gaban Allah, sai ka kawo shaida. Yawa. Ba dai sharri ba ne, ba jahilci yasa kana barar da baka ba, ba ruwanka da tunani, ba ruwanka da ranar da aka tsaya gaban Allah ce ka kawo shaida abin da ka faɗa. Allah ke, da mu je lahira. Yawa, da mu je lahira. Nan abin da nake cewa, barazanar da ƙaure ya mini ta bakin wawan sarkinsa abokin cin mushensa Nuhu Zaki, don Allah ka aiwatar, don Allah ka aiwatar, in ka cika ɗa ka aiwatar, ka aiwatar, ka aiwatar, ka aiwatar. Alhamdulillahi, Allah mai ba da kariya. Kun ga wannan abin da ya faru? Wallahi har wajen jihar Bauchi, wallahi bugo mun waya ake ce malam ka yi haƙuri ka ɗaukaka. Wannan duk abin da suke maka taki suke ƙara maka. Na ce wallahi ne na san haka. Yanzu in ka shiga social media banda tsine musu albarka ba abin da ake. Kuma in ba karɓi tsinuwan wannan ba, wallahi za karɓi na wancan. Wallahi tsine musu albarka duka ake. Daga shi har mai gidansa.
Amin.
Mu dawo kan malamai. Malamai kashi biyu ne. Akwai ulama'us salatin, akwai al'ulama'ur rabbaniyun. Allahumma ij'alni minhum. Akwai malaman Allah, su ne rabbaniyuna. Akwai malaman gwamnati, ‘yan abiyar rima a shamiya, kuma wallahi su suka fiyawa cikin al'umma, su suka fiyawa. Duk barnan da ake yi su ba ruwansu, su ta yi musu daidai tun da ana ɗan gutsur abu ana toshe bakinsu, ta yi musu daidai. Inda duk za a kashe ku, su su rayu, su suna bukatan haka. Kun san abu mamaki? Wani malami, ni ka Allahu akbar. Wato ka san ni wani jarabawa da Allah ya mini, duk wanda ya mun sharri sai ka samu ya amfana da ni. Allah, wani kuma jarabawa da samu kenan. Da wuya ka ga wani mun ya mun sharri. Wannan gwamnati bata amfana da ni ba? Ita wannan gwamnati bata amfana da ni ba?
Mu muka kawo ta. Da izinin Allah, wallahi.
Wani malami wai malami ne Ahlus sunna. Ni ɗin ya gayyace ni masallacinsa a nan cikin garin Bauchi. Na je ne awa guda ina wa'azi aya da hadisi. Da ya tashi kwamani ya ce, Malam Idris mujaddadi ne na addini. Ya ce Malam Allah ya maka albarka. Ya ce Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Haka ya gaya mini. Amma kun san abun mamaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana cikin masu zuga waɗannan wawayen wawayen su ci mutunci na. Ni kaina ya zo makaranta na sau biyu kan saya masa gilas ɗin motansa. Kai Ali Wakili ya ba shi mota, amma Ali Wakili har ya mutu Allah ya yake masa saboda cin amanarsa da shi ya sani. Kai rikicin Jos, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana limanci a masallacinsa ya tashi ya gudu ya tafi wajen shugaban Izala a Yola wajen Balalau suka saba, ya je wajen Jalo suka saba, shi ne gudo nan Bauchi. A zamanin da aka yi zaɓen Ƙaura da MA, kowa ya ji huɗuban ya ce ya halatta a yi magudi don MA zarci a kada Ƙaura. Kun ji ko ba ku ji ba? To yanzu sun je sun dan bashi ɗan miliyan 10 ya gina makaranta, shine yake cewa wai wanda ya ci mu mutunci ɗin nan wai ba zagin malamai, shi yana girmama malamai, wai wannan malamin ma shi, inna lillahi wa inna, har yana yi wa Datti as-Salafi raddi akan comment ɗinsa da ya a kaina. To alhamdulillah, duk buga-bugan da yake a cikin talauci yake, kuma da shi zai mutu insha Allah. Su kansu Izalan da yake ƙarƙashin su, ka je ka tambaye su akan kuɗi abin da ya haɗa su, ka je ka tambaya Izalan, je ka tambaya. Ko kana son baka an bata maka sunan waɗansu malamai, ka je ka tambaye su a masallacin da yake neman in kan kuɗi, shi kan kuɗi zai iya yin komai, amma ka leƙo mun ganka. Dama mu muna ta cewa akwai waɗanda suke zuga waɗannan jahilan, akwai, sai gashi ya fito. To mun ganka, kuma wallahi ka faɗi, kuma wallahi zaka tozarta, ka ma tozarta. Wallahi ni ba da in na faɗi sunansa zan ɗaukaka shi ba, da na ga muku sunansa ba ma wanda ya damu da shi. To wannan ba malamin Allah ba ne, malamin gwamnati ne. Kamar yadda ya kamfe ma MA ya ce a yi maguɗi MA ya ci, da MA bai ci ba ya gudu ya je wajen wannan gwamnatin. Billahi allazi la ita ma in ta faɗi, in wata gwamnatin ta zo zai koma. Ka je ka tambaya zamanin Isa Yuguda nawa aka bashi. Ka je ka tambaya zamanin MA nawa aka bashi. Ali Wakili nawa ya bashi. Ya sa ya arziki? Wallahi bai arziki ba. Kullun yau hannu a baka hannu a ƙwarya. Kullun maula. A lokacin da aka ci mutuncin mai karantarwa wanda kai ba ka yadda karantarwa, har ka gayyace shi masallacinka, har ka ce masa mujaddidi, ka ce masa Imamu Ahlus Sunna, yau kuma dan an dan baka yan wasu miliyoyi ka gina makaranta, kai ne ka je kake goyon bayan waɗannan, kai ka ce kai malamin Allah ne? Ta ina? Wallahi ka kwashe kayanka wurin Allah, kuma za ka haɗu da jarrabawa. Wallahi kun sani, duk lokacin da kuga an wani malami ana ci masa mutunci, jahilai suna yi gaba gaɗi, to akwai wani mugun malami a gindinsu da yake ce musu abin da suke daidai ne. Wallahi haka ne, wallahi akwai haka ne. Akwai malamin gwamnati da yake ce musu daidai ne, jahili ne, kaza ne. To amma Allah yana ji, yana gani, ya san mai gaskiya, ya san mai ƙarya, ko ba haka ba ne? Kuma kowa Allah ya san gwagwarmayan da yake yi. In kana idan ka kai bakinka ne, Allah ya sani. In kana idan ka cika cikinka ne zama ƙato, Allah ya sani. In abubuwan da kake dan ka ceto al'umma ne, Allah ya sani. In dan kashin ka kake, Allah ya sani. Sai ya kuma to la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake buya ma Allah ko a sama ko a ƙasa. Wato ka san ilimi Allah ke ba da shi. Idan kana son zuciya sai Allah ya ɗauki ilimin. Wata aya yake ƙoƙarin ya fassara, wala yajrimannakum.
Bid'a shegiyar guba, shegiyar cuta. Amin, amin. Wai mace ta kure mutum a babi na aqida, babi na aqida addini. To ita ta samu karantarwa, shi bai samu ba. Ka san dama ai kal murabbi yakuna murabba, yadda mai tarbiyyan ka yake haka kake. In aqidansa mummuna ne sai ka tayi da mummuna aqida, in aqidansa kyakkyawa ne sai ka tayi da kyakkyawan aqida. Sai yasa Imam Malik ya ce ba a bai ma yan bid'a tarbiyya reno, za su batar. Ku daina kai makarantar ku wajen yan bid'a, kun ji? Wala za su halaka su. Ɗanka da zo yana gaba da kai akan shirka, an cusa masa guban shirka. Kar ku yadda, kar ku yadda su. Gari ya waye yanzu, kowa ya gansu.
Sai yasa suke ta hauka, suke ta faɗa, saboda an gane shekarun baya kan sun ci bulus, sun batar, sun batar. Amma yanzu fa an yi walƙiya, mun kowa ya gani, gari ya waye, kowa ya gani, an gana duhu, gari ya waye, an gana duhu. Allah ka taimake mu. Yawa, da wannan aqida ita muke fata mu mutu mu haɗu da Allah da ita. Yawa, ba ma roƙon kowa sai Allah, ba ma neman agajin kowa sai Allah shi kadai in mun shiga musiba. Amma mun yi bayani karara, taimakon da dan adam zai iya yi, ko ma ba manzon Allah ba, za ka iya nema ma. Ko ma na sagiru ne ya ce da Allah ba taimake da naira 10, taimake da naira 100, taimake da naira 1000, taimake da abun hawanka, taimake da abincin gida, wannan duk ya halatta. Shehu ne adi tabi ana yin sa.